Ga maganar da mu tafi abu na biyu a gurguje. Abu na biyu shine akwai maganganu na shi a Malam Usaimin, Abubakar Usaimin, wanda kamar yadda 'yan uwa kuka sani na yi maganganu wanda ya zo ya yi zama, kamar yadda na faɗa ɗazu, na kalli zama guda uku cikin zaman da ya yi. Na kalli zama guda uku cikin zaman da ya yi, saboda sai ɗazu na ga cewa ashe me ya ma ci gaba da ya ma ci gaba da zaman. Ɗazu na fahimci ya ci gaba da zaman saboda na so in sauke wani bidiyo, sai na fahimci ya ci gaba da zaman. So daga cikin zaman da na saurari guda uku, wanda kuma bayan na saurara bisa maganganu na 'yan uwansa da ɗalibansa da wanda suke ganin ya faɗi wani abu wanda ya kamata a tanka masan, suka zo suka yi ta zagi da cin mutunci cewa in an isa a yi masa magana, in an isa a tare shi a tattauna da shi. To alhamdulillahi, ba alfahari nake ba, amma tattauna ba baƙonmu ba ce ba, ba ma kallon ta wani abun wahala. Kuma ni duk abin da na fahimta shine daidai, ba na ɓoyewa, kuma ba na jin tsoron faɗe shi, kuma ba na jin tsoron tattauna da kowa a kansa. So na neme shi, na sa an turo min wayarsa, da aka turo wayarsa kuma na kirawo wayar tasa, mun yi magana da shi, kuma a karon farko ya amsa cewa ya yarda a zo a yi wannan muƙabala ɗin. Amma daga baya ya turo min cewa ya janye, kuma na girmama fahimtarsa da shauransu, saboda amana ta abun nan, musamman ma su ɗalibansa da suke ganin a tanka masan, zan kunna maganarsa domin su ji. A yi haƙuri, ba ta da yawa. Wannan kuma ba cin amana ba ne, tunda turo min ya ta ba recording ba ne, ba wani abu ba, ya turo min ne ta WhatsApp kan cewa ya janye daga wannan batu na tattaunawa ɗin. Ga abin da yake faɗa, kowa ya ji.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da warhaka. Kamar yadda ka kira ni ɗazu bayan azahar kan batun bidiyo da ka saki nake nakalinsa cewa ya kamata mu haɗu ne don a tattauna ko a yi muƙabala, na amsa. Sannan da batun wurin da za a yi a kafan Acece FM da maudu'i, shine abin da bidiyon naka ya ƙunsa da nawa. Sai kuma batun rana da ka ce Asabar, ina tunanin ko Asabar ko Lahadi ɗin, ka ce amma zan kira ka don sanar da kai. Bayan mun gama waya, tunda shi ka yi rubutu a Facebook ya yaɗu kuma sosai, yan uwa sun ta kira na akai cewa lallai bai kamata na amsa muƙabala ba, musamman kan irin wannan da kuma irin rashin natija da take haifarwa. Galibi ba a samun wata natija, sai dai kowa ya zo da ra'ayinsa kuma ya tafi da ra'ayinsa da ababe makamantan wannan. Daga ciki akwai ɗan uwa Ibrahim Khalil Abu Aiman. To sakamakon haka ya ce bari in sanar da kai cewa lallai na yi wannan shawarar kuma na janye wannan karɓar muƙabalan da na yi. Kuma na san wannan ba zai zama wani abu ba, wanda kaman kai ma cikin bidiyon naka ka ambata cewa da ka so kai wa malamin mu kaza a irin lafazin da ka faɗa. To amma wasu 'yan uwa suka ce ba sai ka yi ba, kuma ka ɗau shawaran nasu ba ka yi ba. Ina ga ba zai zama wani abu ba ne ma wannan, ina fatan haka. Sannan da ƙarshe, wannan bai hana kuma ci gaba da mayar da martani, musamman dama manufan jama'a su ji kuma su gane su tantance. Wannan ƙofa buɗe take, kamar yadda na ji ina da tsokaci a kai kuma na yi ko nake yi, kai ma ka iya yi game da gaɓoɓin da kake ganin cewa kana da Ta cewa akai. Allah ta'ala ya dace da mu, nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kare mu daga zamiya da talalabiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
To wannan kamar yadda aka ji shine saƙon shi Malam Usaimin da ya tura min bayan da ya amince da batun tattaunawa ta muƙabala. Daga baya kuma bisa shawarwari da wasu 'yan uwa suka bashi, ya ga cewa bari ya janye, shine ya sanar da ni cewa ya janye. So da haka kenan so wanda suke ta bibiya, musamman ma mutanensu da suke cewa in an isa a tare shi a tattauna da shi, so ina ga mun biya wannan buƙatar tasu. In ba a tattauna ɗin ba to daga ɓangaren su ne. Wanda alhamdulillahi mu kamar yadda na faɗa, tattaunawa ni ba na ɗaukata da wani cewa waje ne na ƙure. Kawai dai abin da na fahimta na gaskiya zan fito in faɗe shi, kamar da shi ma na rubuta na tura masa cewa ai tattaunawa ba haka ba ne ba. Ko da ni na ƙi ɗaukar gaskiya, a cikin masu saurare na akwai wanda da suna kan ra'ayina za su iya gane cewa abin da nake kai kuskure ne kuma su da su gane. Shi ma a cikin masu sauraron sa in abin da yake kai kuskure ne, ko da shi bai nuna ya yarda cewa kuskure yake a kai ba, akwai abu shikenan a cikin za a samu waɗanda su ma za su gane cikin mutanensa su fahimci cewa Malam Usaimin akan kuskure yake. Tattaunawa tana da wannan. So ba komai ne lallai sai shi mai wanda yake mubashara na tattaunawa lallai ya sauka daga kan ra'ayinsa ba. A'a, zamani ne wanda tattaunawa za ta shiga duniya, mutane za su ji, za su fahimci hujjoji. Wani wanda da yake da ra'ayi kaza zai iya sauka daga kai. Wannan yana faruwa ba ɗaya ba biyu ba, mun sha ganin irin wannan. Kai akwai waɗanda ma su kansu sukan sauka daga wasu daga cikin mai ra'ayyuka nasu. Ko a Mas'ud Hotoro, Allah ya ji kansa, na san wannan ya faru da shi a tsakanin mai tattaunawar da muka yi da su. Wasu abubuwa daga baya duka ya zo ya jajjanye, ya sauka daga kansu. So na so nusar da shi akan wannan, to amma dai da alama bai fahimce ni ba, bai kuma yadda da abin da nake nufi ba. So yana da ra'ayi na cewa kada a yi mai tattaunawar, kuma ba laifi ba ne a cikin ra'ayin nasa. Kuma wannan ba ma kallon sa a matsayin ko hanya da za mu ci mutuncinsa ko mu ci zarafinsa ko makamancin haka, domin mu a tarbiyyar mu da al'adar mu babu wannan a ciki. Abu na biyu shine na so mu yi tattaunawar, na so mu yi tattaunawar saboda akwai abubuwan da na san za su fi sauƙin warwarewa in gaba da gaba ne. Wani abun son zuciya yana yakan shiga, in ka toshe nan sai mutum ya buɗe can, in ka rufe nan sai ya ɓalle nan, irin wannan yana faruwa. Amma tattaunawa a bugu ɗauka ne wani zubin kai tsaye, ko da ka yi wasa da hankali na mutane, abokin tattaunawa ka kai tsaye zai iya fitowa da mutane surar yadda abin yake, su gane su fahimta, shikenan an wuce wannan wajen. So amma dai qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, tunda ya ce ba zai ba, ba lallai ba dole ba tilasta, ba za mu janyo shi lallai sai ya zo cikin ita wannan tattaunawar ba. Abu na uku shine maganganun da a zaman da ya guda uku wanda na kalla, ɗaya ya yi minti 44, ɗaya ya yi minti 49, ɗaya kuma ina ga awa 1 ne da minti 2. So alal haƙiƙa ban ji wani abu wanda yake sabo ba, ban ji wani abu wanda yake a matsayin ba da amsa dangane da maganganun da ne ba. Hasali ya sake kwaɓa abun ne, ya sake damalmala su, wanda da a ce muna zaune da shi yanzu maganar da nake muku, to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala na san wasu abubuwan da izinin Allah za a haska masa su, kuma zai fahimta, zai gano cewa akan kuskure yake. So shi yasa zan ƙoƙari a gurguje, saboda kada in cinye wa mutane lokaci, a gurguje in tafi zuwa ga gaɓoɓin. Wasu abubuwan zan danna muryarsa, wasu abubuwan kuma zan gaya muku mintuna. Zamansa na farko gaba ɗaya totally magana gaskiya kama kama ne, minti 44 ina ga in dai shine na farkon, saboda wani ne ya turo min shi ma, minti 44 kusan kama kama ne maganar gaskiya. Shi kansa har wasu ni da kaina na tuttura musu daga baya, nace ku saurara in kun ji wani abu na hujja ko dalili gamsasshe a cikin jawaban nasa. Sai ya ƙoƙari ya nan ya nan ya can, ya abubuwa dai da suke kawai na caccakuɗa takardu kawai yayi, ya tashi ba tare da ambaton wani abu na ku zo mu gani wanda yake alaƙa da tattaunawa ko kai tsaye tafi zuwa gaba da amsa dangane da abin da ake tuhuma a kansa ba. So a zaman nasa a dunƙule ga abubuwan da ni zan iya fitarwa, a dunƙule ga abubuwan da zan iya fitarwa. Abu na ɗaya, akwai abubuwan da ya faɗa A matsayin ko dai bai gansu ba, ko yake ganin na samu wahami, ko kuma a'a ake bi na a matsayin bashi ban faɗe su ba, kuma da na ce zan faɗa, ko wasu abubuwa da ya kamata a ce na yi kuma ban yi su ba. Misali yanzu kamar akwai maganar da na kawo cewa tana cikin Alfatawa Al-Kubra na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ya ce kamar ko wahami na samu na koma na sake dubawa. Amma maganar babu wahami a ciki kamar yadda na faɗa, lallai maganar tana nan, tana cikin Alfatawa Al-Kubra, kuma da izinin Allah manta ne ɗazu na so in tura masa kafin ne wannan zaman, amma yanzu muna tashi zan tura masa shafin, na yi scanning ɗin ma shafin, sannan zan tura masa PDF na littafin domin ya duba ya gani ya tabbatar cewa magana tana cikin wannan littafi na Alfatawa Al-Kubra na Ibn Taymiyyah. Abu na biyu cikin ƙarƙashin wannan, ya faɗi sunan wasu daga cikin 'yan uwa 'yan madakhila. Akwai wani Abdulhamid, sannan akwai wani da yake wani gari a nan Kano, ko Tiga ne ko waye da shauransu, na dai manta. Ya ce sun yi min martani amma ban na kasa cewa komai a kai. Amsa akan wannan kamar haka. Na ɗaya Abdulhamid ɗin da kake faɗa ne masa martani, wataƙila ko ka manta ko wahami ko makamancin haka, amma ni ne masa martani shi wannan Abdulhamid ɗin da kake faɗa, shi ma kuma sai a ƙarshe ne masa martani. Saboda lokacin idan baka manta ba, shi malamin ku Malam Bashir Nuhu, lokacin da shi muke yi ne masa martani ɗaya biyu a lokacin, shi kuma wancan yana ta yi surutunsa da shauransu, sai na ga abin nasa ya ɗan yawa, sannan na ɗan zo na shafi kansa. Kuma alhamdulillah ba alfahari ba, tunda na shafi kan nasa ban sake ganin karatun nasa ba. Inda yan uwa su iya tuna za su gan shi wani mutum a lokacin ya zauna yana tara littattafai a gabansa, sannan yana bubbuɗewa ya karanto wannan ya karanto wancan, yana da gemu haka. To tunda na ɗan shafi kansa ina ga tun lokacin ban sake ganin ya wata magana ba. Saboda haka shi ma ka kira shi in kana da wayarsa ka tambaye shi cewa an masa martani ko ba a yi masa ba. Batu na biyu, shi wannan da kake faɗa ɗan Tiga, akwai ɗan uwanku a Malam Faruk, abun nan ina ga ko ɗan Hotoro ne, ina ga mutumin Hotoro ne shi Malam Faruk, wanda shi ya turo min karatun wannan ɗan Tigan. Ko kwanan nan ma ya sake turo min. Da ya turo min na bashi amsa, na ce ka gane ba kowace shiriri ta zan saurara ba. So da idan na zanto wani ya faɗa ne masa martani, don wani ya sake maimaita ba lalle in zo in kula shi ba. Yasa ko sauraron sa ban ba, na ce wannan yaron bai ma kai bai tafasa ba balle har ya zo ya ƙone. Yaron da bai wuce ka daddanna muryarsa da yau kansa da kansa martani ba, na ce ta ina za ka zo ka ɓata lokaci a kansa. Malam Faruk, na san idan shi ya turo min nan baka shi Malam Faruk, in ka tambaye shi zai gaya maka wannan maganar da na gaya maka. Ce haka na gaya masa tun wancan lokacin, na ce wannan yaran shiririta ce ta waɗannan yaran. Yanzu ma dai sake turo min, na ce waɗannan yaran ai mashiririta ne, bai kamata ba a saurare su ba. So da haka ko wallahi ko sauke ya ban ba, yana nan yadda ya turo haka yake a wayata. So ba kowane kare da doki ne zai magana na amsa masa ba, amma dai wani zubin in kaga mutum yana ɗan wutsu-wutsi sai ka ɗan saita masa layi ka gyara masa zama. Abu na uku shine batun da kai na cewa na ce akwai abubuwan da malamin ku yayi waɗanda yayi ƙasa ya mai da shi sama, sama ya mai da shi ƙasa. Na ce akwai irin wannan kuma ban faɗa ba. Shi ma wannan kuskuren ka ne, domin ko na faɗa, na kawo misalai, na kawo misali batun Hamas da yake cewa ba a taimaka musu, na kawo misali daga bakin shugaban Hamas ɗin kan cewa babu wanda ke taimaka musu kamar Iran ɗin. Wannan shi ma na kawo a matsayin me, a matsayin misali na ci. Batun Sheikhul Albani rahimahullahu ta'ala da i faɗa na cewa Malam Albani ya ce kaza, na ce a'a ga magana Albani kuma na danna duniya ta ji. Wannan shi ma misali ne. Da aka duk waɗannan maganar da kake cewa ban kawo ba, na kawo su a matsayin mai misalai ɗaya, biyu, uku, abubuwan da na shimfiɗa na kawo. So wannan gaba kenan. Gaba ta biyu cikin maganganunsa shine wato shi ya dage akan wasu abubuwa guda biyu. Daga ciki shine cewa 'yan shi'an nan na Iran ba su ne 'yan shi'ar zamani na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. Kamar yana magana duk maganar da Ibn Taymiyyah yake ba yana magana akan irin waɗannan 'yan shi'a ba ne ba, ba a kansu yake magana ba. Sannan ya zo ya magana akan cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana bambance tsakanin me almasail zahira da almasail khafiyya. Za mu danna muryarsa domin 'yan uwa su ji a gurguje. Bari ku ji me yake cewa.
A yi haƙuri. So yana magana akan almasail zahira da kuma almasail khafiya. Ibn Taymiyyah yana bambantawa, akwai masail da suke khafiya ne, akwai masail da suke mai zahira ne. Da haka idan masail ne wanda suke khafiya, Ibn Taymiyyah yana yin uzuri a kansu. Idan kuma masail ne da suke mai zahira, Ibn Taymiyyah baya yin uzuri a kansu. So da haka yanzu zamu ji maganar nasa. In muka ji, sai mu masa martani daga maganar Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, insha Allah ta'ala. Ga abin da yake ci a gurguje, ina dannawa ne, zan yi playing ɗinsa insha Allah yanzu yanzun nan.
Silsila mai taken matsayarku a kan Iran ita ce matsayar 'yan Ikhwan.
Ban san.